شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله. Wata
A bata wannan.
To, abin da ya faru, wata ta zo za ta karɓi addinin Musulunci, amma abin da muke samun labari, kamar ita babarta musulma ce, babanta ba musulmi ba ne. To, da a hannun mahaifin take, yanzu kuma sai ɓangaren uwan ya rinjaya, ta biyo ɓangaren uwan, za ta yi addini irin wanda babata take yi. To, kun ga uwar ta yi jihadi sosai. To, ke kina so ki musulunta ne bisa yardarki da amincewarki?
Eh.
Ko dan kawai kin ga babarki tana musulunci ne?
A'a.
Ke kika zaɓi musuluncin?
Eh.
To, babanki ba zai matsa miki ganin cewa yanzu kin zaɓi ɓangaren babanki ba?
Babu.
Ya san zaki musulunta?
Eh.
Me ya ce miki?
Babu, ya ce Allah ba da sa'a.
Masha Allah. Kun ji wani abin daɗi ma, ta ce shi baban nata da ba musulunci yake ba, ta gaya masa, ta ce yanzu za ta koma ɓangaren addini, ɓangaren mahaifiyarta. Ya ce Allah ya ba da sa'a. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya ba da sa'a ya taho shi ma. To, kin za dama tun da babanki musulma ce, kin saba jin kalmar shahada. To amma za mu nanata miki domin ki amince bisa yardarki, bisa amincewarki. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Daga yau kika ce na karɓi addinin Musulunci hannu biyu biyu, na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin amince ko?
Eh.
Kika ce kin amince annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alƙur'ani. Da a wani addini baban naki yake?
Christian.
Wato to ɓangaren addinin Kirista ne. To kika ce daga yau kin shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja, ɗan Maryam, amma ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Kin yarda da haka ko?
Eh.
To, wannan shine musulunci. Wane suna kike amfani da shi? Wane suna kike amfani da shi?
Ummi.
Ummi?
Eh.
Asalin sunanki?
Martina.
Fatina. Martina ko Fatina?
Martina.
Martina. M M ne a farko ko?
Eh.
To, a ci gaba da kiranki Martina Ummi? Ko kina so ki canza bisa yardaki?
A canza.
Wanne kike so a canza miki to?
Martina.
Wanne?
A mayar mun da Ummi kawai.
A mayar miki da?
Ummi.
A ban miki Ummi ɗin ko?
Mm.
To, Ummi uwa kenan. Ummi uwa zai iya zama suna aiko? Tunda Laraba suna sa Ummi mana, Ummu Kulsum, Ummu Aiman, Ummu Salama, Ummu kaza. Ke ki ci gaba da umminki kawai kin ji. Ita Ummu Kulsum yan manzo Allah ai ba wani ta haifa ba ko? Tun tana jariri aka sa mata Ummu Kulsum. So Ummi kawai, ummin ba a idafarsa ba ne, da haka ba matsala. To, da tunda babaki musulma ce, kin ga za ta rage mana aiki, za ta koya miki addinin Musulunci, kuma akwai makarantarmu da muke a nan Jan Kai wanda za ki zo ke ma ki shiga. Sannan akwai malamai mata waɗanda za su ci gaba da zuwa suna koya miki addinin Musulunci. To, Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci, Ummi. Allah kuma ya wa babaki albarka, Allah kuma ya shiryar da babanki, shi ma ya zo ya karɓi musulunci. To, akwai wata ma tana so za ta musulunta. Daga ina kike?
Daga Billiri.
Daga ina?
Billiri.
Billiri. Ok, can Billiri wajen Kaltungo ko? To, kina so ki musulunta?
Eh.
A amincewarki ce da yardarki yasa kika taso tun daga Billiri kika zo ki musulunta, ko ko wani ya miki dole?
Ni na amince.
Ke kika amince?
Eh.
Iyayenki da danginki kin san za su sun san zaki musulunta?
Sun sani.
Me suka ce miki da kika ce musu kina son musulunci?
Allah ya bada sa'a.
Suka ce Allah ya bada sa'a. Dama wannan yankin na Billiri da Kaltungo da Filiya da Tula har zuwa Bambam, duk ba mu da matsala da su. Duk wanda zai musulunta a ɓangaren mafi yawa sukan ce je ka kai musuluncinka. Saboda haka zan gaya miki kalmar shahada, in kin amince to kin zama musulma. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa wa anna
Wa anna Isa.
Isa. Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasulu.
To kika ce daga yau na shaida, na yadda, na aminta cewa ba abin bauta bisa cancanta da dacewa da gaskiya sai Allah da ya halicce mu shi kadai. Kin yadda da haka?
Eh.
Kika ce da yau na shaida, na aminta, na karɓa cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da haka bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda ya zo mana da musulunci da Alkur'ani. Kin yadda da haka?
Na yadda.
Kika ce Annabi Isa dan Maryamu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane a musulunci. Kin yadda da haka?
Na yadda.
To wannan shine musulunci. Me sunan ki da yake amfani da shi?
Roda.
Robert?
Roda.
Roda. Ok, Roda. To a ci gaba da kiran ki Roda?
A'a.
Ba kya son a ci gaba da kiran ki Roda?
Eh.
Ke kika zaɓi ki canza suna?
Eh.
To wane suna kike so ba maimakon Roda?
Zainab.
Zainab. Ta ce maimakon a ci gaba da kiranta da sunanta na da Rauda, yanzu za ta yi canjin suna, za ta koma Zainab. Zainab, kin ɗauko babban suna. Asalin kalman Zainab wata fulawa ce fara, tana da ƙamshi kuma tana da ƙyalli. Laraba suna yawan shuka ta a cikin gidajensu, to sai suke sa wa 'ya'yansu wannan. Shi yasa Zainab a zamanin Annabi an samu tafi 50. A cikin matansa ma akwai Zainab guda biyu, akwai 'ya'yansa ma akwai Zainab. Cikin sahabbai ko ga sunan tili, akwai Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, akwai Zainab kaza, Zainab kaza. Saboda haka kin zaɓo suna mai daraja wanda musulunci ya tabbatar da shi. Kuma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akwai Zainab matarsa, Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Khuzaima, da kuma Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zainab, tunda kin shigo musulunci, abin da ya hau kanki shine koyan musulunci da aikata shi. Akwai makaranta da muke da ita yanzu, za ki je ki samu mata, akwai Malamatul Ula da Malamatul Saniya, za su yi miki bayani akan musulunci da abubuwan da ya hau kan wanda ya musulunta mace, da abubuwan da kuma za su koya miki musulunci, za su baki 'yan littattafai, sannan kuma za su ji yadda za a ci gaba da tallafa miki ki koyi sana'a kuma ki ci gaba da yin karatu, domin addinin musulunci bai yadda ka zauna baka karatu ba, kuma bai yadda ka zauna baka sana'a komai ba. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke Zainab a musulunci. An ce min wani ma ya shigo yana so ya karɓi musulunci. Daga ina kake? Daga ina kake?
Daga Gombe ne, Gabuka.
Gombe ina?
Daga Gabuka.
Ina ne gurin? Gabuka. Ok, suna unguwa ne a cikin Gombe? Ok, kai dan cikin garin Gombe ne ma?
Eh.
Kana unguwan Gabuka.
Eh.
Yanzu kuma sai kake so ka shiga musulunci ko?
Na.
To Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci.
Amin.
Kai ne kake sha'awar ka shiga musulunci bisa yardarka da amincewarka, ko wani ne ya maka dole? Ka san musulunci ba a wa mutum a ce ƙarfin siyasa ya musulunta dole.
Na.
Kai ka gamsu?
Eh.
To me ya gamsar da kai kake so ka musulunta?
Na gane addinin musulunci shine.
Na?
Na gane shine addini na gaskiya.
Ya ce ya gane abin da ya sa yake so ya musulunta, ya yi nazari ya gane cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. To Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci.
Amin.
Menene sunanka?
Silas.
San?
Silas.
Silence.
Eh.
Silence.
Eh.
Ok, Silence. Masha Allah. To Silence, zan gaya maka kalmar shahada wanda ita ce dukkanmu nan da ka gani ita take riƙe da mu. Duk wanda ka ga musulmi, wannan kalmar shahada ce ta bambanta shi da wanda ba musulmi ba. Kai ma da ka amince to ka shiga musulunci.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa. Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
To abinda kace Silence, daga yau kace na aminta, na yarda, na gamsu, na karɓa da zuci da fili cewa ba wanda zan kaɗaita da bauta sai Allah mahaliccinmu shi kaɗai. Ka yarda da haka?
Na.
Kace ka amince Annabi Muhammadu manzan Allah ne, bawan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Ƙur'ani. Da haka muna yin musulunci ne ta hanyar saƙonsa. Ka yarda?
Eh.
Kace daga yau ka aminta Annabi Isa ɗan Maryamu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne, amma ba ɗan Allah ba ne shi, kuma shi ba Allah ba ne, amma manzo ne mai daraja. Babarsa ma mace ce mai daraja. Ka yarda da haka?
Eh.
To wannan shine musulunci. Silence, muna da makaranta da muke koyar da addinin musulunci. Ina jin mako mako ake ko? Mako mako ake koyar da addinin musulunci, da kuma wasu littattafai da za a baka, da kuma interview da za a yi ma domin a ƙarfafa ka, ka shigo musulunci, to kuma ka ci gaba da yin karatu da bincike da nazari akan musuluncin da ka shigo. Kuma sannan kana yin karatu?
Eh.
A wani mataki kake yanzu na karatu?
Na SS3. Na SS1.
Kana SS?
SS1.
SS1, SS1.
Eh.
To me kake so ka zama nan gaban kayi karatu?
Na son zama.
Me kake so ka yi?
Doctor ne.
Doctor?
Eh.
Za ka zama Dr. Silence kenan. A ci gaba da kiranka Silence?
A.
To me kake so a musanya maka maimakon Silence?
Yusuf.
Yusuf. Ya ce da ana kiransa Silence, har mun yi fata ya zama Dr. Silence, inda ya ce likitanci ke so zai, kuma insha Allah za ka zama likita, tunda ka sa abin a ranka. Kawai ka dage da karatu, mu kuma za mu ƙarfafa maka gwiwa, za mu ƙarfafa maka, za mu baka taimako, za mu ƙarfafa maka gwiwa, za mu tsaya mu ga kayi karatu insha Allah ta'ala. Sannan Yusuf ya ce yanzu maimakon a kiran shi Silence, a dinga kiransa Yusufu. Yusufu annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi. Wato Annabi Yusuf shi ɗan Annabi Yaquba ne, Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq ne, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne, nabiyullahi, rasulullahi, Khalilullahi. Da haka za a ci gaba da kiranka Yusuf. Shine ake kirawa da turanci, me ake kiransa? Joseph. Joseph, Joseph. To kaga Joseph, dama muna sa Jacob ko shine Yakub ko? To kaga Joseph kuma shine Joseph, shine Yusuf. Da larabci ake cewa Yusuf, a ce kuma Joseph ko da turanci. Za ka yanzu ka zama Yusuf Joseph. Saboda haka Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Ga abokanka nan duka, ka ɗaga musu hannu kai musu. To Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Ku kuma masu da'awa, aiki ya same ku. Akwai ire-irensa yanzu muna da 713 waɗanda ake kula da su, waɗanda suke ta zuwa suke ta musulunta. Saboda haka muna fata Allah ya tabbatar da su da mu a musulunci, da maza da mata suna ta zuwa suna musulunta. Wani ya bugo min waya yake ce min, ya ce wa matarsa yawan musulmi a duniya biliyan 1 ne da miliyan 500. Sai ta ce, to nawa ne mutanen duniyan gaba ɗaya? Sai ce biliyan 8 ne da 'yan kai. Ta ce, a to ya na ji musulmi ba su da yawa? Sai ce laifinki ne.
To.
Laifin me nai? Ya ce wa kika taɓa gayyatowa musulunci?
Gaskiya ne.
Da a ce kowane musulmi, mu biliyan 1 da miliyan ɗari Biyar, kowa ya gayyato mutum ɗaya zuwa ga musulunci, mun zama nawa?
biyar. Wai.
Na in kowa ya gayyato mutum biyu, mun zama nawa? In kowa gayyato mutum uku zuwa ga musulunci, mun zama nawa?
Shida.
Na da shi kenan duniyar ma gaba ɗaya ta musulunta. Wannan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah aiki biyu ya zo yi: ya kira wanda ba musulmi ba ya shigo musulunci, sannan kuma ya koya wa musulmin da ya musulunta yadda zai yi musulunci.
Na'am.
Sannan ya umarce shi da kyakkyawa, ya hana shi Mummuna. Su kenan ayyukan Annabi alaihi salatu wassalam. Koya maka hali mai kyau da ɗabi'a masu kyau, shikenan. To Allah ya tabbatar da mu. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1443, 18 ga watan 4, 2022. Muna nan kuma a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 204, wanda jiya mun yi bayanin su a dunkule, kuma za mu bi su ɗaiɗaiɗaiɗai. Bismillah alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi, a cikin mutane akwai wani kashi, man yu'jibuka qawluhu, wanda maganarsa za ta burge ka, ta ƙayatar da kai, ta ɗauki hankalinka, amma fil hayatid duniya, rayuwar duniya kawai ya sani, bai san lahira ba. Ai an inna ba'dan nasi minal munafiqina, wato a cikin mutane ɓangaren munafukai, man tastahsinu ya Muhammad mantiqahu wa zahirahu wa zahira qawlihi. Akwai wanda in ka kalli maganarsa da yadda Allah ya bashi harshe, ya bashi zalaka, ya bashi iya magana, ya bashi bincike, ya bashi, amma kuma fa bai yadda da lahira ba. Domin asalin munafunci abu biyu ne zalla, shine ibtanil kufur wa izharul islam. Asalin munafunci wanda ake kira annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi ko annifaqul kufri, shine mutum ya ƙi Allah, ya ƙi manzansa, amma ba shi da jarumtar da zai iya bayyana ƙin Allah ɗin da ƙin manzansa da ƙin musulunci a fili. Inda dama musulunci ai raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasula. Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasula. Musulunci abu ukun nan ne. Kuma ko ka je kabari, tambayar da za a yi maka: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In ka amsa wannan tambaya a kabari, to duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. In dai ka amsa wannan tambayoyin guda uku masu sauƙi, Allah ka sa mu amsa waɗannan tambayoyi a kabari. Domin arzikinka na lahira zai fara ne daga wannan. Kuma ku duba adalci na Allah, zai maka tambaya sai ya baka amsa don kaka faɗi. Adalcin Allah. Area da zaka concentration a kai, sai Allah ya nuna ma tambayar da zan maka akan kaza ne. Kaga an hutar da kai. Yanzu sai ka riƙe Allah, ka riƙe annabi, ka riƙe musulunci. Da an je lahira, yusabbitullahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Duk abin da za a yi na bauta, to kakka yadda ka yi in ba ga Allah ba. Duk abin da za a yi na karɓar shari'a, kakka karɓa sai daga annabi. Kakka yi wani addini sai musulunci, kakka bi wani sai manzon Allah, kakka bauta wa kowa sai Allah. Abu ukun nan su ne asasin tsira a ranar alkiyama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda iya yarda da ukun nan ya ɗanɗana zaƙin imani. Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Ka riƙe ukun nan, to ka gama arziki. Allah ka riƙar da mu ukun nan, ka sa mu riƙe su. To su munafukai matsalar su akan ukun ne. Kuma abin da ya jawo munafunci da can a zamanin Larabawa ko a zamanin jahiliya ko a waƙoƙinsu ko a adab ɗinsu, ba wani abu munafunci. Munafunci ya fara ne a Madina, kuma asalin abin da ya kawo munafunci harkar sarauta ce ta jawo. Shi Abdullahi bin Ubayi bin Salul, akwai ƙabila guda biyu, Ausu da Khazraj. Wato sai ka kalli wada'in Madina, yadda Madina take kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Madina akwai ƙabilu kashi biyu.
Akwai Yahudu, akwai Larabawa. Su Yahudin nan, abin da ya kawo Yahudu ƙasar Larabawa kuma har Madina, abin da suka gani a littattafansu a tarihi cewa Allah zai aiko annabi, kuma annabin nan za a haife shi a wani guri mai duwatsu, kuma zai yi hijira zuwa wani guri mai dabinai. Da ko babu wani guri mai duwatsu mai daraja in ba Maka ba, ko Ta'if ko Maka. Sannan babu wani guri kuma da ake cin kasuwar dabino, ake shuka shi kowane gida da shi, shine abincin garin gaba ɗaya, sai Madina. Don haka sai ya zama suka riga malam masallaci, ma'ana suka gaggauto, suka iso, suka sauka a Madina. Sha'awarsu shine da farko abin da ya kawo su, in manzan nan ya bayyana su zama su ne farkon waɗanda za su gaskata yi, su zama su ne manyan sahabbansa. Sai zama ko da bai fito a jinin Yahudu ba, to dai Yahudawa sun kewaye shi, sai abin da suka ce.
Na'am.
Abin da ya kasu kenan tun shekaru 200 kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke zaune a gurin. Haka Profesa Diya'ul Umari, Akram Diya'ul Umari ya kawo a cikin littafinsa cewa sun fi shekara 200 a gurin. Su kuma Ausu da Khazraj, su kuma Larabawa ne na ƙasar Yemen. Wata annoba ta taɓa faruwa a yankin, suna da wani ƙaton dam da suke noma, suka samu arziki. Shi yasa dam, duk garin da Allah ya sa suka yi dam dam, kuma suka juya dam ɗin nan suka mai da shi ruwan sha, suka mai da shi suna noman rani. To in ana noman rani, ana noman damuna, za ka ga kusan duk wata 12 na a cikin arziki ake. Da an gama shinkafa sai a sa masara, da an gama masara sai a sa kayan lambu, da an gama alkama sai a sa kaza, sai kaga arziki. Tunda dama ƙarfin arziki yana cikin noma, yana cikin kiwo. Da za mu inganta kiwonmu, mu kyautata nomanmu, to arzikinmu duk ƙasarmu ta noma ce. To saboda haka sai ya zama Allah ya musu arzikin noma da kiwo, amma da suka samu arzikin daɗi ya daɗi kuma ya suka mai da Allah abokin faɗa. To wannan dam ɗin da suka riƙe sai Allah ya karya shi, shine ya gaya mana a suratu Saba. Aka karya dam ɗin. Da aka karya dam ɗin ba arziki, sai suka yi ta hijira, suka yi ta ƙaura, suka yi ta ƙauracewa gurin. To su da suka taso daga yankin Yemen sai suka sauka a Madina. To ana cewa wa ya fara zuwa tsakanin Yahudu da kuma Ausu da Khazraj, amma ruwayoyi sun nuna Ausu da Khazraj sun riga Yahudawa zuwa gurin. Haka in Yahudawa sun zo shekara kamar 200 kafin zuwa musulunci, to su sun zo kamar 250, su suka fara kama gurin. So sai suka zama ‘yan uwantaka ta haɗa tsakaninsu da Yahudawa, har sun haɗe auratayya, su auri Larabawa su ma su auri Yahudawa, haka suka yi suka haɗe, amma kowa bai manta asalinsa ba. Su Yahudawan sai suka kasa kansu huɗu. Wasu sai suka zauna a wata unguwa, sai suka sama unguwar Ƙuraiza, sai ake kiransu Banu Ƙuraiza. Sai suka shagala da sana'ar ƙira, su suke ƙera su lauje, su fatanya, su reza, su allura, su matsefata da sauran abubuwa da ake, su garkuwa, su sulke, su kwalkwali da sauran abubuwa da ake buƙatu na ƙarafa. Sana'ar ƙira suke yi, su ne Banu Ƙuraiza. Sannan akwai Banu Ƙainuƙa'a, su ma Yahudi ne, sai suka ware su ma unguwansu, su ma suka ci gaba da nasu sana'a. Sannan akwai Banu Nadir, Banu Nadir su ma suka ware nasu unguwa, suka kafa nasu sana'o'i. Wasu kuma sai suka koma Khaibar, can wajen Madina ne, sai suka je can suka zama akwai Yahudawan Khaibar, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. To sannan su kuma Ausu da Khazraj su ma Laraba ne, amma sai suka rabu biyu, waɗannan aka kira su Ausu, waɗannan aka kira su Khazraj. To da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi, ya sha wahala a hannun danginsa mutanen Makka, sai da ya shekara 13 yana kiransu zuwa ga musulunci, amma wanda suka musulunta 'yan kaɗan ne. Kuma a ƙarshe ba ma wai rashin musulunta ne damuwa ba, sai suka yi mutum, suka zaɓo mutum 12 cewa su je har gida su kashe annabi, mutum 12. Kuma suka shirya wannan abin ran Alhamis, cewa a shiga ran Alhamis da daddare a kashe shi, sannan kisan a yi masa na tarayya, a yi Sojojin haya daga kowace ƙabila, domin danginsa ba za su iya faɗa da kowa ba. Idan aka ce kowace ƙabila ta ba da wakilci, to in aka taru aka kashe shi da sunan ƙabilancin waɗannan ƙabilun, wannan karan taron dangin ko sojojin karo-karo ɗin, kamar yadda yanzu za ka ga in za a yaƙi wata ƙasa sai a ce kowa ya kawo a yi karo-karo don su ga ba ƙasa ɗaya ce take faɗa da su ba. To sai suka yi wannan. To Allah cikin ikonsa a cikin dare sai wa Annabi alaihi salatu wassalam wahayi cewa kada ya kwana akan gadansa yau. Amma waɗanda za su zo kashe shi in suka zo za su leƙa ta taga su tabbatar yana nan. To in yana nan za su jira sai irin dare ya tsala ɗin nan ƙafa ta ɗauke sai su yi ta'addancinsu. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya umarci Ali bin Abi Talib ya kwanta akan gadonsa ya lulluɓa da bargonsa. Shi kuma ya shirya, ya gaya masa Sayyidina Abubakar cewa zai zo gidansa, sun shirya inda za su je su ɓuya, domin in ba a gansu ba da safe za a haukace wajen neman su. Da kuma an san tun da sahabbansa da yawa sun yi Madina, sun doshi Madina, to nan za hanyar Madina za su tare. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙwaƙwalwa da basira da hikima da Allah ya cusa masa da ilimi, sai ya ƙi bin hanyar Madina. Saboda duk wanda ya shiga Maka yanzu ya ce a nuna masa inda Garu Saur, inda Annabi alaihi salatu wassalam ya fake shi da Sayyidina Abubakar, zai ga ba hanyar Madina yake ba, nan ne baya ne nan kamar hanyar Jidda. To kaga ya zama kenan ya ɗauki hankalinsu, sai ya ce su haɗu a cikin Garu Saur, sai nema ya lafa sai su kama hanyar Madina. Da aka shirya tsari. Abubakar Siddiq shine abokin tafiya, Amir bin Fuhairata, Amir bin Fuhaira shine mai kulan musu da abin da za su ci da kiwonsu. Sannan Abdullahi bin Uraiqitsu Daili ko Laisi shine ƙwararren da ya san hanyoyin ɓoyayyin hanyoyi da zai bi da su ba tare da an gane ba. Ba za a bi hanya yadda aka saba yi ba, zai bi da su ta ɓoyayyar hanya ne, ɓarauniyar hanya ake cewa, ya kai su Madina. Sannan wanda zai dinga kai musu labari shine Abdullahi ɗan Sayyidina Abubakar. Sannan wacce za ta dinga dafa musu abinci ita ce Asma'u Sayyidina Abubakar da ita da Aisha. Tsarin da aka yi kenan. So da haka da suka zo, Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya fitar da shi ba tare da sun samu samunsa ba. A taƙaice dai su mutanen Madina sun yi ta faɗa a tsakaninsu da Ausu da Khazraj, inda sun yi ta faɗan ƙabilanci da faɗan daba da kalara, duk da wannan 'yan shara duka sun yi. Da musulunci ya fara zuwa, suka fara musulunta, sai suka fara fahimtar cewa ci gaba da faɗan nan ba daidai ba ne. To sai aka ce to a haɗu a haɗe a zaɓi shugaba guda ɗaya ya jagoranci ƙabilun. Za ku gane abin da ya jawo munafunci ya da su. Sai aka yi ittifaki cewa wanda ya fi kowa fasaha, ya fi kowa girma da daraja a tsakaninsu gaba ɗaya shine Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Da haka sai suka haɗu ƙabilun akan cewa za su naɗa shi ya zama sarkin Madina. Har an yi kambun sarauta ɗin, an sa ranar naɗi, ana jiran ranar naɗi. Ku duba girman abin, an sa ranar naɗi, sai musulunci ya shigo. Da musulunci ya shigo, sai wasu daga cikin Ausu suka musulunta, wasu daga cikin Khazraj suka musulunta. Kaga an samu abin ƙarfin sarautar tasa ta ragu, saboda ɓangare guda biyu daga sarautar, daga waɗanda zai wa sarauta sun musulunta. To kuma ana cikin an kusa saura ƙiris ranar naɗin sarauta ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayyo hijira daga Makka ya shigo Madina.
Na'am.
To sai jama'a suka ɗaɗe duk suka, to ga Annabi aka tafi wajen wani Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai jama'a suka ɗaɗe suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka bar shi da shi da mutum 70. Dan Allah, wace sarauta ce ta mutum 70? Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ji ciwo, ya ji zafi a kan mulkinsa, a kan kujerarsa da abin ya shafa. To sai ya ga mutanensa duk sun bi, shi kaɗai ya rage da mutum 70. In ya ce zai ja daga ya yi faɗa mutsike su, abu ne mai sauƙi. In kuma ya shiga To ciwon mulki ɗin nan ba zai bashi ya yi musulunci gaba ɗaya ba. Ga ciwon mulkinsa da kujerarsa da ta salwanta. Saboda haka sai ya ga cewa to abin da zai kawai bari ya shiga a fili kuma ya dinga yaƙin abin A ciki a ɓoye.
A ɓoye.
To kun ji asalin munafunci. Shi yasa kalmar ma bata shahara sosai a cikin adab na Laraba ba, da wuya ka samu kalmar nifaq ko munafiq. Asalin nafaqa, akwai wani wato 'yan abu mai kama da bera, wasu na kiransa burgu, wasu kan kira shi kurege. Yana yawan cin gyada ko yana yin ramuka masu ƙofa daban-daban, yana da kunnaye dogaye, ƙafafuwansa na gaba sama sun ɗan ɗaga. To wannan mutumin, wannan abu, to shi wannan shi yana yin ƙofofi ne da yawa saboda ɓacin rana, yana yin exit exit da yawa saboda in ta ɓaci nan. Shi kaga wannan exit da ake cewa kai exit saboda gobara ko saboda wani abu, kaga shi ya fara yin wannan. To sai aka ga to waɗannan da suka wa kansu ƙofofi daban-daban daban-daban, in ka bi su ta nan su ɓulle ta nan, in ka bi ta nan su ɓulle ta nan, ba wanda suka yi kama da shi Irin ramin kurege.
Da kurege.
To sai aka sa musu suna ramin kurege, shine munafik. Nafaka yunafiqu munafik nifaqan, sai aka sa musu wannan suna saboda me? La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su sun hau kan katanga, ba su dire nan ba gaba ɗaya sun yi musuluncin balle a kira su musulmi, sannan ba su fita ba balle a kira su kafirai. In za a yi sallah za su shiga sau, amma kuma za a yi mitin na yaƙan musulunci sai sun halarci mitin ɗin. Iza laqul lazina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. In sun haɗu da masu imani su ce mu ma mun yi imani, sannan suka juya wajen waɗanda ba musulmi ba sai su ce muna tare da ku, can fa na ga mun je izgili muke musu. Allahu yastahzi'u bihim yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wama hum bimu'minin. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Saboda me? Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Idan sun zo munafikai gurinka za su ce mun shaida kai manzon Allah ne, Allah ya san kai manzonsa ne, kuma Allah ya shaida munafikai ƙarya suke yi, ma'ana ba su yadda ba a zuciyarsu. To waɗannan sun fi kowa wahalar da mutane, suna barna amma ba za su taɓu ba. In za a taɓa su za a ce an taɓa masu sallah, in an ƙyale su kuma suna yi wa masu sallah barna. Akwai wata fitina da suka tasar a musulunci guda uku, Allah ne kaɗai ya rage, Allah ne kaɗai ya ceci addinin musulunci, da sai sun wargaza addini tun kafin a je ko'ina, kuma suna ciki. Shekara ta 5 a cikin watan Sha'aban, Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi yaƙin Banil Mustaliki ko Banil gazwatul Muraisi'i, Muraisi'i ko gazwatul Mustaliki, Mustaliki. Wannan lamun ɗin kai masa kasara, haka Ibn Hajar Asqalani ya ce a Fatahil Bari, Mustaliki ba Mustaliki ba, Mustaliki, saboda wata kabila ce ta ma sunan shugabanta ne haka. Shi kuma Muraisi'i sunan wani kududdufi ne ko wani tafki ko wani gulbi da suke amfani da shi suke ɗiban ruwa. To sai aka sa yaƙin sunan wannan a shekara ta 5 aka yi shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya samu labari cewa waɗannan ƙabilun sun haɗa bataliya, suna ta gayyatan sojoji, suna ta gayyatan mutane a haɗu a faɗawa Madina da yaƙi. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya samu labari sai ya tura wanda zai je ɗauko masa rahoto. Dama ka san tun a da ana tura ɗan leƙen asiri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura ɗan leƙen asiri, da ya je ya same su suna shirye-shirye, musu sallama irin tasu ta jahiliya, in sabahan in masa'an, barka da asuba, barka da yamma.
Me yake faruwa? Suka ce muna shiri ne, amma fa a ɓoye ake. So muke mu afkawa Madina, mai mata ƙawanya, mu kashe Muhammadin nan da shi da sahabbansa. Sai ce ni ma abin da ya kani kenan, na ji labarin kuna wannan shirin, kuma ina da mutane da yawa gogaggu ne kuma ƙwararru sadaukai, zan kawo gudunmawarsu mu haɗu mu yi tare. So da haka a bani kwana 2 za a gani. Ashe ɗan rahoto ne. Sai zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga shirin da suke yi, sun gama shiri, amma kan mu bari su zo mu same su a can. Saboda duk wanda ya ce zai kawo maka hari gida, ya ganka a ƙofar gidansa, ka karya shi. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ce wa sahabbai su shirya a fita. To shi zai fita yaƙi ko za shi haji ko umara, yakan tafi da iyalinsa. Sai ya ce to ko ba duka za a ɗiba ba, sai ya ƙuri'a. Daman kana son kai tafiya da matarka, za kana da hanyoyi guda uku wajen tafiya da iyalinka in sun wuce ɗaya. Kana da mata biyu ko uku ko huɗu, kana son ka je Abuja kai sati ɗaya ko kai sati 2, ko ka tafi Saudiya kai umara ko kai haji, ko ka tafi wani gari hutu ko Dubai ko ina, ko ba ka son ka kwashi su su hudun gaba ɗaya su raka ka, ko ka kwashi biyu ko uku daga ciki, ɗaya kake so ka tafi da ita. To kana da hanyoyi guda uku na tafiya da su. Hanya ta farko, a yi ƙuri'a irin wannan dai ta INEC, yawwa, amma sai a rubuta gida, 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 tafiya. Sai a naɗe ita ballot paper ake kiranta ko, sai ka naɗe, ka nannaɗe, sai ka saka a cikin akwati ko ka saka a wani abu, sai ka girgiza, ka girgiza, sai ka ce kowace ta ɗauko ɗaya, amma kar ta buɗe. Ula ta zo ta ɗau ɗaya, saniya ta zo ta ɗau ɗaya, salisa ta zo ta ɗau ɗaya, rabi'a ta zo ta ɗau ɗaya. In kowace ta ɗauka, ya ce to a cikin takaddun da kuka ɗauko, ɗaya ta ɗauko tafiya, uku sun ɗauko zaman gida. Kun yadda wannan zaɓen da aka yi ba a yi coge ba, ba a kuma me ake yi ɗayan ba na
San kai.
Ba a yi san kai ba, ba a yi rinto ba, sannan ba inconclusive. Kun yadda? Suka ce, zaka ce to bismillah, kowace ta buɗe da bismillah. So da aka ula ta buɗe, sai ga tafiya. Ta ce to alhamdulillah, sai ki shirya ula, da ke za a tafi, ko kuma sai ku yi haƙuri, gaba za a sake yin wata ƙuri'a. To in ka je kai sati 3 ko wata guda da ula, tunda ita ta ɗauko, ko saniya ta ɗauko, ko salisa ko rabi'a, to in sun dawo ba su da iko su ce me yasa kai wata ɗaya da ita a can, mu ma sai kai wata ɗaya da mu. A'a, ɗaukowa ta ci zaɓe, don haka tenuwar ta ce. Ragowan 'yan takara ai ba a kallon abin yau ko da ɗaya aka wuce ka takardunka sun tashi a banza. To wannan shine hanya ta farko ta adalci, ka ɗau ɗaya ka tafi da ita. Hanya ta biyu, ka iya cewa to ni zan yi tafiya kuma ba na son tafi ba da iyalina ba, ina da mata huɗu, bai kamata in je in sauka a hotel wata tana shigo min hotel ba, ko in sauka ni kaɗai ba. Ka iya mutuwa ma, mutane sun sha mutuwa a hotel ba a sani ba, sai an zo shara da safe a tarar da gawarsu, saboda ba kowa, kai kaɗai kake tafiya da jakarka. Kuma Annabi ya hana ka dinga tafiya kai kaɗai, ya ce akalla mutane masu tafiya su zama biyu ko uku. Mun da kake da mata, ka ɗau ɗaya ka tafi da ita. Sai ka ce to ku zaɓa min ɗaya, ku je ku yi shawara. A me ake kiransa? Consensus me ake kiransa? Yawwa, a je a tsakaninku ku zaɓo ɗaya. Duk wacce kuka zaɓo kawai shi ke to ya ula, ya kike gani? Ta ce saniya ta ce wallahi ni dai na ba da, ni na janye, na ba wa ula. Ula ta ce a'a, ai ni ina da yara kuma ga nauyi, na ba wa Rabi'a. Ta ce to yanzu wanda ya rage saura Rabi'a da saniya. Saboda haka Rabi'a da saniya tsakani tsakani, sai musu tsakani. Wacce ta ce sai a baka, sai su zo maka da result su ce mun amince gaba ɗaya ka tafi da wannan. To a nan ka ba su wuka, ka ba su nama, ba wacce za ta ce an zalunce ta, don su suka fitar maka da wacce za ka tafi da ita. Hanya ta uku shine ka ce za ka bi layi. Tafiya ta farko yanzu zan tafi da ke. Tafiya ta biyu zan tafi da ke ta biyu. Tafiya ta uku zan tafi da ke ta uku. Tafiya ta huɗu, wato ya zama kama kama kenan ko? Mulkin kama kama, ba kama karya ba, kama kama. To saboda haka kaga a nan kowace in ka je da wannan sai ka je da wannan, in ka je da wannan sai ka je da wannan.
To wannan su ne hanyoyi. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki hanyar farko, sai ya ce ai ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai sunan Nana Aisha ya fito, da aka sai aka tafi da Nana Aisha. To da aka je gurin aka fatattake su, aka kakkama na kamawa, aka kori na kora, aka yi nasara a gurin. Taƙaice yaƙi yana da yawa, amma na taƙaita muku shi. An dai yi nasara, kuma mutum ɗaya ne cikin musulmi ya shahada. Ba wanda suka iya kashewa a cikin musulmi, duk da Annabi ya sama da mutum 1400 ba, ko mutum ɗaya ba su iya kashewa ba, saboda an tunkare su kafin su shirya an je musu gida. To mutum ɗayan ma shi ma abin da ya faru, wani musulmi ne bisa kuskure, tunda ba kowa ya san kowa ba, mutane sun fi dubu, baka san wancan a wancan unguwa yake ba, sai ya ga wani ya ɗan yi kama da ɗan can ɓangaren, kawai sai ya make shi. Da ya make shi sai aka ce ai kai musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira danginsa ya ba su haƙuri, ya ɗauki raƙumi 100 ya ba su, ya ce ga diya ɗan uwanku da aka kashe bisa kuskure. Kuma dama an kashe mutum ana ba da nawa? Raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000, duk wannan daidai yake da raƙumi 100 ɗin, ko kuma a ba da kuɗin Najeriya miliyan 108, shine daidai da diyar rai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su raƙumi 100 dangin shi wannan wanda aka kashe ɗin. To sai aka zo wajen ɗiban ruwa, wannan ruwan nasu almuraisi ɗin nan. To akwai wata rijiya da ake ɗiban ruwa. Sai aka zo ɗiban ruwa da wani yaro daga ɓangaren muhajirun da kuma wani yaro daga ɓangaren ansar, suka zo wajen rububin ɗiban ruwa. Sai suka samu saɓani. Kai wannan muhajir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da su daga Makka da wasu gurare daban-daban, sai ya daddage ya tallawa wannan ɗan Madinan mari. Shi kuma ɗan Madina ana talla masa mari sai ya ce ya ansar ku taimake ni an mare ni. Shi kuma sai ya ce ya muhajirun ku taimake ni za a rama mari. Kuma dama musuluncin yanzu ya fara ba a daɗe ba. Muhajirun ɗin nan su ne baƙi, ansar ɗin nan su ne 'yan gari, Ausu da Khazraj. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaggawa, ya zo ya raba rigimar, ya ce kowa ya koma inda yake, aka kashe maganar. To wannan munafikin ya je wurin nan yaƙin nan, to ya samu ƙofa sai ya koma gefe yana haka. Yanzu dan wulaƙanci, dama an ce ka kiwata karanka ya ƙarfi ya zo ya cije ka. Yanzu mutanen nan, mutanen Makka suka kore su, suka zo za su kashe shi, ya hijira ya gudo maka karɓe shi da shi da mutanensa, wai amma yanzu har sun samu dama suna marin mu. Kaga yana son ya yi me? Ya raba, ya haɗa faɗa, ya raba kan musulmi. To akwai wani sahabi, shi yana ɗan shekara 15 ya halarci gurin, shine Zaidu bin Arqam. Sai ya ji yana ziga mutane, yana faɗa waɗannan maganganun. Wallahi la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Idan muka koma Madina, ai mu ne yan gari, ƙasar mu ce, garin mu ne, sai mun kori waɗannan baƙin. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Ai ku kuka ba su gidaje, kuka ba su abinci, kuka ba su kaza. In kuka daina ba su komai suka tsiyace, gudu za su bar mana garinmu. Kaga sai a dawo mar da kujerarsa. Kun ga rigimar duk ta kujera ce. To sai shi wannan sahabi da ya ji sai ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na ji Abdullahi bin Ubay bin Salul yana zuga mutane cewa an je Madina a kori baki, sannan kuma a kore ka kai da sahabbai, sannan a daina taimakon ku don ku karye ku gudu, sannan kuma yana zuga mutane a yi fada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ya zo ya samu Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya ce labari ya zo min cewa kana ta zuga mutane a yi fada. Ni wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girma, ya halifuna lakum litarfu anhu, ni ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu. Ni ya dinga rantsuwa, ya dinga rantsuwa, ya dinga rantsuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo, ce kai ashe jita jita ka kawo, wannan yaro baka kyauta ba. Duk sai sahabbai suka dinga dungure masa kai, kai baka kyauta ba, wallahi zaka hada fada. Shi kuma abin ya masa ciwo wannan sahabin, saboda ya ji, ya tabbatar ya ji, amma ko ba wanda ya ji a cikin Manyan sahabbai ba wanda ya ji sai yan majalisar shi Abdullahi bin Ubay. Sai suka ce, kai wannan yaro zaka haɗa fitina, yaushe ka ji wannan babban mutum ya babban mutum zai irin wannan surutu, kai wannan yaro zaka haɗa fitina. Aka dudungure masa kai, ya koma gefe ya ce da na shiga cikin bukka ban ƙara fitowa ba, har tsoro na dinga ji mu haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya ce min munafiki. Yace na shiga damuwa, na shiga tashin hankali, na shiga damuwa. Yace sai Allah ya saukar da iza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin humul adu fahzarhum qatalahum Allah anna yufakun. Sai Zaidu ya fito, Zaidu bin Arqam, ya ce sai manzo Allah ya kama kunnansa ya ce amshi, sai ce kai murna. Ya kama kunnansa kawai ya masa rada, a rada sai ce masa kai murna. Sai Sayyidina Umar ya kira shi ya ce kai me annabi ya ce ma? Yace ni dai kawai ya kama kunne na ya ce ne murna. Sai ce to farin ciki, Allah ya gaskata ka ne. Abubakar ma ya kira shi ya gaya masa haka, ya ce ni dai kawai ta in murna. Sai kawai ga sai ya karanta waɗannan ayoyin. Allah ya gaskata cewa wannan sahabi da aka ƙaryata yi saboda bayi da shaida shi kaɗai ya ji, Allah ta'ala ya tabbatar da maganan nan an yi ta, kuma sun faɗi hakan, kuma hakan suke nufi. Kaga yanzu ba magana kuma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai irin su Usaid bin Hudayr, su Sa'ad bin Ubada, Sa'ad bin Mu'az, manya-manyan sahabban 'yan Madina. Yace musu to kun ji abin da mutumin ku yake faɗa. Ya ce zai kore ni in mun koma Madina, ya ce a daina ciyar da mu, ya zazzage mu, yana neman haɗa faɗa. Sai Usaid bin Hudayr ya ce ya Rasulallah, a ɗan tsahirta masa kaɗan, ciwo ne na shugabanci yake cinsa, a ɗan ƙara masa ɗan lokaci, a yi masa afuwa, saboda shi a ce kana kuji kan kana ana shirin ɗora ka a kujera, a ce kuma lokaci guda ta subuce, wannan ciwon sai an ɗan ba mutum lokaci a hankali zai warke. Annabi ya ce to ba komai, ba komai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata hikima, sai ya ce to a shirya a koma gida. Da aka fara tafiya, saboda a wannan magana ta mutu a daina tattauna ta, aka yi ta tafiya sai da aka wuni guda ana tafiya, Annabi bai ce a tsaya ba. Aka kwana ana tafiya bai ce a tsaya ba. Aka sake wuni ana tafiya bai ce a tsaya ba. Kaga kowa ya gaji tubus, yana cewa a tsaya, kowa bururu, sai kowa ya zube aka kawo bacci, saboda ka a samu lokacin da za a ci gaba da tattauna maganar, sai kowa ya tsirge da bacci. To sai da aka zo ƙofar Madina sai ɗansa ya ji labari, sunansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma musulmin arziki ne ɗan nasa. Sai zo ya ce ya Rasulallah, na ji abin da babana ya yi, ya zage ka, ya zagi sahabbai, ya kuma ƙoƙarin yunƙurin haddasa husuma da raba kan musulmi. To in ya cancanci kisa, kada ka sa kowa ya kashe shi. Ni ɗansa da ya haifa, duk garin Madina babu ɗan da yake wa ɗansa biyayya irina, ka tambayi Ansar za su gaya ma. To na fi so ni in za a yi kisan a umarce ni ni in kashe shi, saboda kada wani ya kashe shi in dinga kallonsa da abin, har watakila ma kishi na an kashe min uba ya sa ni ma in je in kashe shi, kuma in zo in kashe musulmi akan kafiri. Da ka bani umarni. Annabi ya ce a'a, ban umarni a kashe shi ba, ban umarni a matsa masa ba, ban umarni a takura masa ba, ka je kawa babanka biyayya. Ce ƙyale shi. Amma duk da haka aka zo shiga ƙofar Madina, sai dan ya zo ya zara takobi ya ce uban tsaya inda kake, na rantse maka da girman Allah ba za ka shiga Madina ba sai Annabi ya baka umarni ya yadda ka shiga, kuma shi ne maɗaukaki da sahabbansa, kai ne kaskantacce da 'yan ƙungiyarka. Sai da aka je aka nemo izini, ya Rasulallah, ga Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay ya tare babansa ya ce ba zai shiga Madina ba sai da izininka, ka ba da izini ya shigo? Annabi sai ya ce na ba shi izini ya shigo.
Ya kira ɗan ya ce ka ci gaba da bin babanka duk da yana wannan abin, ka ci gaba da binsa. Shi yasa da ya mutu sai ɗan ya zo ya ce ya Rasulallah, babana ya mutu, ina so ka ba da rigarka a yi masa likafani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya ɗauko rigarsa ya ce in gwaje ka kai masa likafani da ita, saboda yana ga in an masa likafani da rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rigar da ta taba jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta taba jikinsa, zai samu relief in ya haɗu da Allah. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama saboda ɗan mutumin arziki ne sai ya ba da rigar. Sai ce da suka gama masa wanka sai ce ya Rasulullah, kuma ina so kai ka zo kai masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, sai Umar ya shiga gabansa. Ya Umar ya ce aba ya Rasulullah, yayi kaza yayi kaza, aba ina. Annabi ya ce ba ruwanka Umar, ƙyale ni je masa sallah. Gafara Umar ya gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shige gaba, Allahu akbar, ya masa sallah. Bayan ya masa sallah ya ce a raka shi makabarta da shi. Aka raga shi makabarta. Bayan an saka shi a kabari, Annabi ya shiga kabarin ya kamo shi ya dora shi da kansa. Bayan an fito ma an zuba ƙasa, ya ce a kwashe ƙasa, aka kwashe, ya sake shiga kabarin ya sake ɗauko shi, ya ɗauko yawun bakinsa ya shashafe jikinsa da shi, saboda ka Allah ya sa shi a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai Allah ya saukar da aya ya ce kakka ƙare musu sallah, kuma wannan sallah da kai ma ban karɓa ba, kuma ka ce in masa gafara ba zan masa ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce ko zaka nema masa gafara so 70 ba zan yafe masa ba. Innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata Annabi, sun mutu suna fasikai. Allah ya ce kakka sake irin ko kabarin su, wala taqum ala qabrihi, ko kabarin kakka ƙara zuwa gurin. Amma shi Annabi so yake duk da haka, duk da wannan abin da yayi, ai masa gafara. Akwai lokacin da jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce, sai ya toshe hancinsa. Ce da Allah in za ku wuce ku dinga gaya mana an tada ƙura, sannan jaki ya mana tusa, duk wari ya dame mu. Sahabbai suka yi cakan sa, Annabi ce ku ƙyale shi. To wannan shine tarihin yadda nifaq ya fara. Kuma kun ji kissa ta ɗaya, yanzu lokaci ya ƙure, gobe zan ba ku kissa ta biyu ta ƙagen da suka mana na Aisha. Sannan za ku gane illar munafunci da kuma dalilin da yasa sahabbai suke gudun Allah ya tare ka daga kakka faɗa munafunci. Allah ya tsare mu daga munafunci. Malami direba ne na babban mota, sai ta ɓaci a hanya. Na saka ƙa'idodi na alama wanda doka ta tanada, amma wani ya zo ya bugi motar tawa har mutum biyu suka mutu. Menene matsayina a wurin lamari? Za a tambayi hukumar kiyaye haɗurra cewa inda ka sa alamar ka bayar da mitar da na nesa mai gudu zai iya gani? So da mota akan kwana ta mutu. Wani gurin da ta mutum guri ne tudu ko kwari ko kan kwana, inda wanda yake sharo da gudu ba zai gani ba. Amma in dai ka bi ka'ida, sai hukumar kiyaye haɗura suka ce ka'idar da aka baka na in motar ka ta mutu a titi, kai ta saka alama har zuwa mita kaza, inda in mutum ya taho ya ga wannan alamomin zai rage wuta. Sai ya zama shi ne bai rage wuta ba, ya jawo ya mutu, kai ba abin da za ka yi, shi ya kashe mutanen nan kuma laifin yana kansa. Amma in sakacin daga kai mai saka alaman ne, baka saka alama akan ka'ida ba, hukuma ta bincike ta ga haka, to waɗannan mutum biyu da diyarsu da kafararsu yana kanka. To da haka ba za a yanke wannan hukuncin ba sai an haɗa da hukumar kiyaye haɗura, domin akwai ƙwararru a ciki, za su zo su auna inda abin ya faru da nisan da ya faru da faɗin da alamomin da aka sa. Shi yasa an yi hatsari ake cewa ka a taɓa komai a gurin, a bari hukuma ta zo ta a'auna don su ga abin da ya faru, sai su fitar da hukuncin wanda ya yi kosin ɗin wannan abin. Malam, ko akwai adadin da ake yi na addu'ar istikhara? In kai so uku ya isa. Istikhara dama shine kai addu'a akan kana son kai wani abu, Allah ya baka zaɓi, ko aure ko tafiya ko shiga siyasa ko takara ko neman sarauta, duk abin da dai kana da ikon kai ko ka bashi, to shi ake wa istikhara. Amma abin da ya zama dole kai, ai ba za ka yi istikhara ba. Amma sallah sai ka istikhara? Yawwa. Sannan abin da ya zama dole ka bashi, shi ma ba a istikhara.
Amma abin da kana da zaɓi kai wannan ko kai wani, kana da option ɗin yi ko bari, to shi ake wa istikhara. Kana da iko kai aure wannan shekara ko ka bashi, ko kai karatu a wannan fannin ko ka bashi, ko ka canza gari, ko ka shiga takarar siyasa, za ka iya bari. Amma kana sha'awar shiga, to sai kai istikhara kafin ka shiga. Allah, ina so in shiga siyasa, ba dan buƙata ta ba, ni na gode duk abin da zaka wa dan adam ni kamun, ina da kuɗi, ina da lafiya, ina da iya, ina da abinci, amma saboda sai da mulki ake gyara, ina son in shiga siyasa. Allah, idan shigan nan tawa za ta zama alheri gare ni, ni da zan shiga da al'ummar da zan shigarwa, to Allah ka ba ka sa in shiga, kuma ka sa in nasara, kuma abin da na ɗauko ka sa ya tabbata. To in kai istikara ka ji har yanzu abin yana ranka, to kawai ka shiga, ka fito, kawai ka ce na fito. To sai kaga in Allah ya yarda da shigar taka, sai kaga yana ta sauƙaƙe maka. Da ka zo in takarar su duk sun janye ma, in ka zo siyan fam a ce ba wanda ya siya sai kai, in ka je a ce kowa kai yake so, in an zo zaɓe a ce kai kaci, in an zo lissafi a ce kai ne, in an zo inconclusive a ce kai ne dai ma. Saboda Allah ne ya hankaɗo ka, saboda haka sai kai ta nasara haka kai, sai kaga an yi kabin arziki. Amma in dan buƙatar ka kashi ko sarauta ce, an ku da yawa masu neman sarautar, sai ka ce Allah, sarautar da zan iya yi ko in batta, amma bari in salatul istikhara in ba Allah zaɓi. Allah, wannan sarauta ina da jininta kuma na cancanci in zama sarki, to amma kuma masu neman suna da yawa. Allah, idan zai zame min alheri in na zama sarki, ni in zama sarki kuma sarki ya zame min alheri, wanda zan wa sarauta su ma su amfana da sarautar tawa, to Allah ka sa min in ji ina son shiga, kuma in na shiga ka sa ni za a zaɓa. In kuma zai zame min alheri ba, Allah ka sa ba zan ma ba da sunana ba, in ma na ba da sunana in janye kawai, in haƙuran ba wani yayi. Kaga duk wannan abu ne mai kyau. To wannan shi ake kira istikhara. So zaka maimaita su uku, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce dama annabi yakan yi addu'a su uku. Ni ne na tashi tafiya cirani, na yi sallama da iyayena muka yafe wa juna. Daga baya mahaifina ya buƙaci na zo, Allah bai yi na zo ba, Allah ya masa rasuwa. Shin malam, ina da laifi a wajen Allah? Idan buƙatar ka zo ɗin tana da alaƙa da yanayin da ya shiga, kuma kai kana da ikon ka zo ɗin, ka ƙi zuwa, to ka masa laifi. Yadda ake kankara wannan laifin, sai ka zo ka yi masa abu huɗu. Na farko, ka bincika ina masu bin sa bashi suke. Akwai mai bin sa bashi? Aka ce akwai, dawa dawa, aka ce wane da duk, sai ka biya. Kaga ka masa wani abu muhimmi. Sannan na biyu, ka ce akwai wani da ya zalunta ko wani da suke rigima da shi, kuma babana ne ba shi da gaskiya, ka je duka nemi a yafe masa a shirya. Kaga ka taimake shi a lahira. Na uku, sai ka ce to akwai wata makaranta da ake son a gyara, ko inda ake son a yi masallaci, ko inda ake son a yi rijiya, zan masa don ya dinga samun lada. Ka masa mai sadakatin jariya. To kaga zai amfana da sadaka jariya, zai amfana da ka biya masa bashi, zai amfana da waɗanda ya cuta ka nemi a yafe masa. To sai kuma abu na uku, sai ka ce yana da abokai da suke hulɗa da su, ka je ka ɗan gaggaishe su, ka kuma ɗan karkace, ka ɗan yi musu wani abu, ce Allah sarki Malam Mudi, Allah jikan malam, kai ne ɗan sada, Allahu akbar, ka Malam Mudi yayi sa'a, wato kai ya bari, Allahu akbar, kamar Malam Mudi bai rasu ba. Kaga wannan abin da kai wa abokansa za su tuna shi su te masa addu'a. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yankewa abokai da masoyan mahaifinka bayan rasuwarsa, don da ka musu alheri zaka ji suna tuna suna faɗa Allah sarki, an yi sa'a, Allahu akbar, Allah sarki, kai ne dan, Allahu akbar, ai wato mutumin arziki. Nan ko duk ka karkace ka musu wannan abu da za su ji daɗi su ma. To wannan shine abin da zaka yi, kuma ka ci gaba da masa addu'a, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira, tunda ka bata masa rai. Kaga waɗannan abin da kake masa ko ransa ya ɓaci, ai zaka biya shi da waɗannan abubuwan ko. Malam, ina sha'awar barin suma aka, amma mahaifiyata ba ta so, ta ce min ba kyau, haramun ne. Shin ko hakan ya saba shari'a? Ajiye suma da tara ta bai saba shari'a ba kwata-kwata. Ka bar su maka ta zuba a baya bai saba shari'a ba. Amma abin da ake duba shine al'adar gurin da kake zaune. Idan ba sarkinku bai haka ba, malaminku bai haka ba, shugabannin duk garin ba a yi, to in kai sai kaga ka zama abin kallo, ko ba haka ba ne? Amma a inda ake yi ba za ka zama abu. Yanzu Indiya da China waɗannan yankunan su masu ba tana da yawa ba, ta mafi wasu matan namu yawa, amma suna fuskantar matsala saboda al'adar su ce su bar su ma. Cikin Laraba za ka ga har kitso suke yi. Haka in ka je Bararoji za ka ga har kitso suke, mazan da matan suna kitso. Amma wa yake musu magana? Saboda al'adar su ce ba a jin wanda ya haka ya saba. Amma mu yanzu a cikin mu nan Hausa Fulani, wannan yankin namu, da ka tara suma To an san wani al'ada ka ɗauko, saboda baka ga babanka da ita ba, baka ga malaminka da ita ba, ko baka ga sarkinku da ita ba, baka ga gwamnanku da ita ba. Ran Juma'a liman bai hau huɗu ba ya muku huɗu ba ran Juma'a da tumin suma ba. To sai ka zama daban. To wannan ka zama daban din shi ke sa ake cewa to ka rage sumar, amma ba wai laifi kai dan ka tara suma ba. A asali a musulunci suma komai yawanta, in dai za a wanke ta a gyara ta, ba wai kitso za a yi ko kuma a yi mata a moɗe ta, wata ta gaba, wata ta yamma, wata ta kudu, wata ta arewa, ko kuma a yi ciko haka, ko a yi mata gangara ta gaba, ko a yi mata gangara ta baya, ko a waskace ta ta nan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a bar suma a batta duka, in za a aske ta a aske ta duka, amma kada a aske nan a ban nan, ko a aske nan a ban nan. Wannan shine ya saba musulunci. Amma suma, wani Annabi sallallahu ya ga wani da suma sai ya ce ka girmama ta, ma'ana ka dinga wankewa, kana tajewa, kana sa mai tana yin kyau. So ba laifi ba ne barin suma. Kuma duk wanda suka kawo mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun fanta mana shi da suma. In ba a aikin haji ko umara ba, ba a taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aski ba, sai a haji ko umara. Su masa tana nan yadda take. Saboda haka ba laifi ba ne, amma ka duba al'ada. Yanzu ka zo ka tara suma tim a unguwarku, da Allah me za a dinga cewa? Na? Eh, wani ma dan iska zai ce ma, kuma kai ba dan iska ba ne, amma saboda ba a yi. Kaga ashe al'ada tana da tasiri. Kullum nakan ba da misali da wando da zani. In ka je ƙasashen Laraba ko Saudiya ka je, za ka ga masu ɗaura zani. In ka je China, Indonesia, maza suna ɗaura zani. Amma yanzu da ɗin nan wannan limaman za su ɗauro zani gobe, kowa ya ce wa matarsa ba ni ke wanda kike aran zani, ɗin nan mu ɗauro zani. Kukanku yanzu ya zama labari a Gombe. Sha za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai jiya Malam Daura yana tafsiri, wato duk na kusa da shi ɗin nan zani suka ɗaura zani. Wani ma sai huɗu ba ce ko me yake faruwa ne a Gombe ne, saboda ba a san namiji da ɗaura zani ba. Amma ka je Indonesia zaka tarar da sheik Ustaz ya malam ya ɗaura zaninsa kuma ya riƙe asuwakinsa yana innal hamdalillah. Ka kalli ƙasa ka ga zani, ka kalli sama ka gani ga kuma yana innal hamdalillah fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Saboda al'adar su haka ake. To kaga wannan shine misali da suma. Zani ba laifi ba ne, amma a yankin da ba a ɗaura shi ka ɗaura sai zama matsala. To haka suma ba laifi ba ce, amma in ka batta a yankin da ba a barinta sai ka jawo a zage ka, kuma kai ka jawo, saboda mutane ba su saba ganin al'adar wannan ba. To Allah ya sa mu dace. To bayan Allah wani ya aiko da 15,000 ya ce a bawa marayu, Allah ya ba da lada ga babansa. Wani ya aiko da 20,000, sunansa Alhaji Umaru Mai Jalingo, shi ma ya ce a saka asusun marayu 20,000. Ga takalma kafa bakwai, wani ya ce a bawa marayu na buɗe shagon takalma, zai fara sana'ar takalma. To Allah ya buɗe maka yadda ka sa wa marayu farin ciki ka ba su takalman sallah, kai ma Allah ya taimaka ma. Kayan mata kala biyar, ƙur'ani guda biyu, Hisnul Muslim ƙwaya uku, a bawa waɗanda suka musulunta. Allah ya taimaka. 3,730 daga ɗaiɗaiku aka haɗe su gaba ɗaya, Allah biya musu buƙatu na alheri. Sai masu buƙata da suka ce a sa su a cikin addu'a da za mu kafin mu tashi. Akwai marasa lafiya sun ce a sa su addu'a, to Allah ya ba ku lafiya marasa lafiya, masu lafiya kuma Allah ya tsare ta ya inganta ta. Akwai wanda za su je interview na aikin police, to Allah ya ba ku nasara, Allah kuma ya sa ku zama 'yan sanda na ƙwarai in kun yi nasara. Masu kammala secondary school suna son su yi gaba, to Allah ya ba ku nasara ku ci jarrabawarku ta kammala secondary school, Allah ya sa ku yi gaba kuma gaban ya zame mana alheri. Akwai wanda yake neman aure, to Allah ya sa ka samu ta gari. Akwai wacce take neman aure, Allah ya sa ki sa'a da nagari. Akwai wanda yake son ya samu jari, to Allah ya baka jari. Akwai kuma addu'a da muke wa ƙasar mu kullun cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu da kuma zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ya zaɓa mana nagari. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.